Dai zagayen kuturin Kanawa da muka saba yi mun karaɗa farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, da kuma za mu ce ba mu tafiya a banza ba, inda muka tarar da jarumai na Kannywood ɗin, musamman ma masu shirin tasowa a wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood, suke gudanar da nishaɗi a lokacin ɗaukan wani sabon fim ƙayatacce, ko kuma mu ce muku cikin ɗaukan waɗansu sababbin fina-finai da ake ɗaukar su a wannan wata na bakwai da muke ciki. To ga dai nan su kansu wa'innan suna 'yan rawan 'yar gala-gala da ake kira nan, kuma yadda aka haɗu su jarumai ne daga ciki da wannan fuska da kuke gani, darakta Ji Sharif kenan, da ainihin wa'innan fadawa wanda su ma artist ne, za mu iya ce muku 'yan masana'antar shirya fina-finai ne ta Kannywood masu shirin tasowa. Ha'annan wannan yaro shine Hannafi Ɗan Ibro. Kuna da ci gaba da kasancewa tare da mu. Nan ma ga wani ƙayataccen shiri da ake ɗauka wanda mu ma muka garzaya shi ma wajen ganin ɗaukan wannan fim ɗin. Ga nan yanda shi boka za mu iya cewa ta ƙare masa tsakaninsa da wannan mata da ta shigo don ganin cewa ta ga boka ya raba wannan aure, wato da a saurayinta ko kuma ce bazawarinta ya ci amananta ya auri maƙociyarsu. To ga dai nan ita ta ji boka bayan ya ci kuɗinta, to tusa za mu iya cewa ta ƙare wa bodari, ta zo ta ce ba ta yadda ba, aikin da aka yi ƙarya ne, aikin bai yi ba, kawai a bata kuɗinta. To ga nan dai shi ma ana ɗaukan wannan ƙayataccen shiri. Ga nan tana ainihin cashe ma ainihin wannan boka, tana mayar masa da raddi ta saboda idonta ma ya bushe, kasancewa ta fahimci shin bokan ma ƙarya ce, ba komai ba ne a aikin bokancin face ƙarya. Ga nan tana mayar masa da martani inda shi kuma yake ta mata kame kame. To a nan dai ga nan za ku gani yadda ake ɗaukar sa, ga kamaraman nan yana ta kaiwa komo wajen ganin ya ɗauki wannan shiri. To wannan dai kaɗan ne daga cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Haƙiƙa wannan yana daɗa nuna muku cewa waɗannan mutane suna aiki iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ɗauko muku fina-finai na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kuma ga nan, nan ma mistake aka yi, za mu iya cewa an yi ba daidai ba, yanda ainihin tukuban hayaƙin nasa ya faɗi ƙasa wanwar. Ga nan yadda jaruman take mayar masa da martani a wannan harka. Ga nan ita kanta an nishaɗantar da ita, ta ƙwace dariya, ta ƙwace mata yadda take dariya kafin ainihin ta dawo ta ci gaba da koma kan position ɗinta na acting. To irin waɗannan abubuwa suna faruwa musamman ma ba fina-finan Kannywood ba, har da fina-finan Indiya da sauran fina-finan kudancin Najeriya da sauran fina-finai na Amurka da sauransu. Hakan takan kasance a lokacin ɗaukar, yadda za ku ga daga baya suna nuna muku irin the making. Shi ma wannan shi ne muke kiransa da the making, wato shirin bayan fage. Wannan darakta ne na wannan shiri, ga nan ya tsaya a kansu don ganin sun kawo masa daidai da yadda ya zo a labarinsa. To ga dai nan ana ci gaba da ɗaukar bayan an yi nishaɗi na dariya wani ɓangaren da aka yi ba daidai ba. Wannan dai dambarwa ne da ake fuskanta musamman ma a lokacin ɗaukar shirya fina-finai. To da haka fa ake farawa, in gaya muku da kalmar nan da ake cewa kuturu ya ga mai ƙyasbi. Nan ma ga nan ɗaukan wani shirin da ake yi, ga nan da jaruma, sabuwar jaruma ce tare da tsohon fuska. Ga nan dai ana fafatawa a wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood. Wannan duk muna yin haka ne don kasancewa mun nishaɗantar da mai kallo a wannan tasha ta mai suna Mai Jama'a Hausa TV, don ganin kasancewar muna nishaɗantar da shi kuma muna kawo masa abin da yake da buƙata. Ga nan, nan ma ana fafatawa yanda suke miƙa gaisuwarsu ga ainihin mutane daban-daban na garuruwa tare da wannan jaruma, ga kuma ainihin mai ɗaukan hoto, wato kamaraman nan, shi ma yana isar da saƙonsa ga ainihin masoya a faɗin duniya. Ga nan ita ma wannan sabuwar jaruma tana miƙa saƙonta ga masoya a faɗin duniya. To haka dai takan kasance a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Na tabbata ganin irin wannan abin za su ci gaba da ƙayatar da ku kuma za su ci gaba da nishaɗantar da ku a wannan farfajiya ta masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood. Haƙiƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood masana'anta ce da ta samar ma miliyoyin jama'a aikin yi, wanda kuma har kwanan gobe za mu ce jama'a suna amfana da ita, musamman ma ga iyaye. Nan ma ga nan jaruman ne da ta da wadda yarinyar da suka haɗu wanda ta ci amanarta. Ga nan tana challenging ɗinta akan me ta yi mata haka. To ga nan yarinyar tana shirin yi mata rashin kunya, ko in ce fitsara.
To ga nan ma dai fafatawa ake a wajen ɗaukar shi ma wannan ƙayataccen shirin daga cikin duniyar fina-finan Kannywood. Wannan za mu iya ce muku cewa kan jiki kan ƙarfi da waɗannan jarumai suke, koko daraktoci da furodusoshi, ganin sun kawo muku fina-finai na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Babu abin da suka fi buƙata a gare ku ko 'yan kallo wanda ya wuce addu'a da kuma fatan alkhairi a gare su dangane da wannan harka. Gayi nan ta yi kanta ta kuma kubce. Nan ma gayi nan jarumi ne Ismail Khalil Ja'in shi ma da ainihin wannan jaruma a shirin a cikin wannan shiri da ake ɗauka muke taɓo muku, wanda muka karaɗa don ganin mun kawo muku don nishaɗantar da ku a cikin farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood. Wannan dai yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da wannan tasha tamu ya duƙufa wajen ka nishaɗantar da ku da ilmantar da ku don ganin kasancewar tashar dama taku ce ta je jama'a. Mai suna Mai Jama'a Hausa TV. Nan an dakata ne lokacin da wata motar kurkura ta zo wucewa, wanda ganin kasancewar ƙaran tafiyar ta ma zai iya shiga cikin sautin nasu kuma zai iya ba su matsala. To shine suka dakata don ganin cewa wannan kurkura ta yi nesa da su. To ga dai nan yanzu an duƙufa za a ci gaba da acting ɗin kuma za su ci gaba da yi a inda suka saba. To yanzu dai wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai ta Kano tana ci gaba da kawo muku fina-finai na ilmantarwa, yadda ita ma wannan mota ta zo ta gitta a wannan ɓangare. Ku ci gaba da bibiyan mu don nishaɗantar da ku a wannan tasha tamu Mai Jama'a Hausa TV. Tasha ce da ta ginu ko kuma muka gina ta don al'umma kuma don ku jama'a, don ku tuna da sunan Mai Jama'a Hausa TV. Ku danna mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa don samun sahihan shirye-shiryenmu da muke gudanarwa a wannan tasha a koda wani lokaci. Muna alfahari tare da ku, muna jin daɗin kasancewar ku tare da mu da kuma lokacin da kuke ba mu to don sauraron wannan. To a wannan dai hoto na tabbata mai kallo zai iya fahimtar abin da ake nufi, wato buƙatar ta ce bata ci ba, wato biyan buƙatar ta bata same shi dangane da wannan abokin saurayi nata ba. Me yake shirin faruwa kuma menene zai faru? Wani mataki za ta ɗauka? Ku biyo mu don cin samun wannan shirye-shirye namu a koda wani lokaci.